Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan wannan ne farkon zuwanka tashar nan, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta, ku danna mana like, kana ku yi mana sharing zuwa sauran group naku. Littafin Uncle ne, kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Ware idanunsa ya yi waje kafin ya ja jiki gefe ya kwanta tare da jan blanket ya rufe jikinsa. Hasken ɗakin ya kashe, cikin muryar tsokana ya ce, "Ga dodo nan." Ai da gudu ta nufi inda yake kwance. Ta shige cikin jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Duk yadda ta bashi dariya kasa yi yayi saboda miskilancinsa. Hannu ya sa ya jawo ta zuwa jikinsa, kana ya sumbaci goshinta kaɗan. Cikin muryar wacce take daidai da kunnen ta ya ce, "Oya, sleep." Kanta ta gyaɗa masa, kana ta zagaye hannunta a waist ɗinsa. Babu jimawa bacci ya ɗauke ta. Kallonta kawai ya yi yana jinjina rigimarta, wato tana jin bacci amma rigima ya hana ta. Zame ta yi a jikinsa, kana ya ja mata blanket ɗin, shi kuma ya sauka ya koma saman sofa. Ya daɗe idanunsa biyu saboda ciwon cikin da yake damunsa. Har aka yi kiran sallar farko idanunsa biyu. A hankali ya miƙe, hannunsa dafe da kansa saboda juya masa da yake. Warm water ya haɗa cikin jacuzzi ya shiga ciki, sosai ruwan ya yi masa daɗi. Bayan ya gasa jikinsa ya sanya bathrobe a jikinsa, ya ƙarasa jikin sink ɗin ya yi brush tare da ɗaura alwala. Bayan ya gama ya nufi cikin bedroom, ya sanya wata milk ɗin jallabiya a jikinsa tare da wani black ɗin hirami a saman kansa tamkar Balarabe. Firamare ya ɗauka ya nufi falo, a nan ya shimfiɗa ya fara sallar nafila. Yana zaune yana azkar ya ji an zauna kusa da shi, da sauri ya juya. Ganin ta yi ta shashafa ruwa a fuskarta da ƙafarta da kanta, sannan kuma ta ɗauki hiraminsa ta saka a kanta. Waro idanu ya yi waje kafin ya janye ta a jikinsa. Fuska babu annuri ya ce, "Me kenan?" Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Uncle, ni ma irin naka zan yi." Sakin fuskar sa yi tare da ƙura mata gajiyayyun idanunsa masu kalan bacci ya ce, "Sallah nake. Ke kuma kina yin ta ne?" Ya tambaye ta yana ƙara jan tasbahar hannunsa. Turo baki ta yi kai a ƙasa ta ce, "A'a, ba na yi, mu ai Uwa Sandu muke bautawa." Zaro idanu ya yi waje kafin ya ajiye tasbahar da ke hannunsa, ya yi jan ƙarshe ya ce, "Wace Uwa Sandu kuma?" Ya tambaye ta yana jingine jikinsa da jikin sofa. Ƙara washe baki ta ce, "Wata bokanniya ce mai ƙaho huɗu da hannu huɗu da kuma idanu huɗu. Dukkan abin da muke so tana yi mana, sannan idan mutum ya yi ba daidai ba tana hukunta shi. Wannan tsoron ya sanya na ƙi komawa birninmu, duk da na san Katarina Hamoda da Ummi suna kukan rashina. Wallahi Uwa Sandu da Papa, her grandfather, azzalumai ne." Ta ƙare maganar idanunta na kawo ruwa. Da hannu ya ɗago ta zuwa saman cinyarsa, kana ya ƙura mata idanunsa. Iskar bakinsa ya fesar kafin ya ja numfashi ya ce, "Kin yarda Uwa Sandu na baku abin da kuke so? And kin amince da dukkan abin da take? Sannan menene yasa baki neman taimako a wajenta ba lokacin da wannan mutanen suka biyo ki?" Ya tambaye ta yana juyo da fuskar ta gare sa. Har suka samu damar kallon juna. Turo baki ta yi sai kuma ta yi saurin faɗin, "Uncle, Uwa Sandu ba komai take amsawa ba. Ni ban taɓa roƙonta wani abu ta yi min ba. Baba ya ce wai akwai dalilin hakan." Limshe idanu ya yi tare da zame ta a jikinsa ya miƙar da ƙafarsa. Ya ce, "Menene dalili?" Shiru ta yi na wani ɗan lokaci kafin ta ce, "Uwa Sandu ba ta farin ciki da haihuwata. Hakan ya sa 'yan birnin Nufar suka tsane ni. A cewarta wai ni ce sanadin da zan rushe daularta wacce aka gina ta tun iyaye da kakanni. Shi ya sa ta ƙi amsa buƙata." Kuma shiru ta yi saboda miƙewar da ta ga yayi kafin ya kalle ta ya ce, "Okay, zo ki fice min a ɗaki. Gaba ɗaya wari yake. Ba kya wanka bare brush." Yana faɗin haka ya fice a falo. Da sassarfa ya shige cikin masjid ɗin saboda lokaci ya shige. Yana shiga ya ga Abu a bakin ƙofa. Kallonsa kawai yayi Abu yayi ba tare da kuma ya ce komai ba ya shiga ya tada sallar asuba. Ya tada sallar subihi. Yana idarwa yana Ƙur'ani gabansa ya fara wa mutane karatu. Bayan ya gama ya yi azkar. Ƙarfe 6 daidai ya fito daga cikin masjid ɗin ya nufi cikin gida. Misalin ƙarfe 12 daidai ya fito daga cikin fat ɗinsa. A hankali yake tafiya cike da nutsuwa da kamala. Yana sanye da wata shadda lemon green. Ɗinkin Riga da wando ne da kuma babbar riga, sai zabga ƙamshi yake. Kasancewar yau weekend ne, dukkan wasu ma'aikata na gida ya sanya ya samu main falo ɗinsu cike da mutane. A hankali ya fara kallon kowa da idanu. Mama, Momi, Mami, Abu, Imran, Irfan, sai Nihila da Nusaiba da 'yar gidan Alhaji Kamal. Shiru yayi saboda tabbas akwai wanda babu a gidan. Lumshe idanunsa ya kafin a hankali ya ja jikinsa zuwa kujerar da Abu yake zaune yana latsa system ɗinsa. Zama ya yi tare da yin ƙasa da kai ya ce, "Barka da rana, Abu." Murmushi Abu ya yi tare da ɗaga kansa ya kalli Jalal ya ce, "Yauwa Bobo, ya jikin?" Hannu ya sa ya shafi sajen fuskarsa ya ce, "Alhamdulillah." Da murmushi Abu ya ce, "Masha Allah. Yanzu nake cewa baby ta je ta gano mana lafiya, ko breakfast baka yi ba?" Kallon side ɗin da Nihila take aka ci sa'a suka kalli juna. Murmushi ta yi masa da hannu ya ce ta zo. Da sauri ta miƙe ta ƙaraso inda yake zaune. Kallon yadda take kallon sa kafin ya sa hannu ya ja hancin ta ya ce, "Baki iya gaisuwa ba?" Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Bobo, ba kai ne na ga ka haɗe rai ba?" Waro idanu waje kafin ya ce, "La ji sharri." Miƙewa ya ƙarasa wajen da Momi take tsaye, tana shirya masa abinci a ƙaramin dining table. Yana zuwa ya hugging ɗinta ya ce, "I miss you, Mommy na." Kansa ta shafa ta ce, "La Bobo baya girma, har yanzu bai daina shagwaɓa ba." Pouting lips ɗinsa ya yi kafin ya janye jikinsa yana faɗin, "Momi, yunwa fa." Dariya ta yi masa ta ce, "I know, but ka yi kyau masha Allah, ko zance za ka je ne?" Kafin ta ƙarasa maganar mama ta yi saurin faɗin, "Hu, wace gantalalliya ce za ta tsaya jiran wannan? A to duk wacce ta tsaya zaman jiran wannan ƙaton banzan, iyayenta ba za su yi sa'ar haihuwa ba. Yaro sama da shekara 30 a ce ba shi da niyyar aure, yau ba dole ya yi ta fama da ciwon ciki ba, babu mahaɗi kusa da shi." Da sauri mami ta miƙe ta yi upstairs cike da kunya. Hatta Abu kasa cewa komai yayi. Dama Momi ko inda mama take bata kalla ba, sai ci gaba ta yi da haɗawa Bobo breakfast ɗinsa. Irfan da Imran suka tashi suka yi tare da yin waje. Jin an yi mata shiru ya sa ta fara face majina tana kumfar baki haɗi da faɗin, "Oh Kabiru, ni kuke mayarwa shashasha? Wallahi babu ruwana, da sannan za ku gane wannan ciwon na Bobo rashin sinadari ne. Yaro duk masifa na cin sa a rai, daga ciwon ciki sai ciwon kai sai ciwon mara. Wallahi idan kuka yi wasa, 'yar ƙauye wannan da kuke raina ta ba za ta taɓa aurensa ba." Sai lokacin Abu ya miƙe tsaye tare da zarar key ɗin motarsa saboda 1:30 yana da aikin tiyata. Yana nufar waje yana faɗin, "Mama, kawai ki sanya albarka." Da sauri ya yi shiru tare da sakin murmushi ya ce, "Albarkarki ita za ta yi tasiri gare sa har ya je matakin auren." Yana faɗin hakan ya yi ficewarsa. Yana fita ya shiga mota ya nufi hospital ɗinsa na MGB Private Hospital. A hankali ya ja plate ɗin da Momi ta cika masa shi da kuskus, wanda ya ji kayan lambu da zallar dafaffiyar hantar rago. Cikin natsuwa ya fara ci har ya ji cikinsa ya ɗaga. Bayan ya gama ci ya sha kunun gyaɗar da Momi ta yi masa, sosai ya ji daɗinsa. Yana gamawa ya buɗe bottle water sai da ya shanye tas, sannan ya ɗauki tissue ya goge bakinsa. A hankali ya ja kujerar bayan ya miƙe tsaye. Part ɗin Mami ya nufa, yana zuwa ya ga babu kowa ciki. Hakan ya ba shi damar shigewa cikin bathroom ɗin. To wallahi har kin ja yawuna ya tsinke, Anty Nusi, ga azumi ina yi. Amma dai ba komai, zan ci irin shi anjima. Yawwa. Da idanu ne sai bata bi Jalal da kallo har ya ɓacewa ganinta. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta kalli Nihila wacce ita ma ta bi bayansa da kallo ta ce, "Baby, ban taɓa ganin miskilin mutum kamar Bobo ba. Kalli har idanu muka haɗa. Na gaida shi amma yayi kamar bai san da ni a wajen ba." Ta ƙare maganar idanunta na kawo ruwa. Dariya Nihila ta ce, "Bobo yana da sauƙin kai, sannan yana da haƙuri, kana kuma yana da ɗauke kai. Abu guda ke damunsa wanda ni ina tunanin shine rauninsa kuma shine silar zamansa muskili kamar yadda kika ce. Amma rayuwa da Bobo na sai wanda ya dace, domin wata ko cikin masallaci ta je tana addu'a ba lallai ta same shi matsayin miji ba. Duk yadda yake da kai baka isa ka ce za ka raina shi ba. Sannan abun wani bai dame sa ba kamar yadda abinsa bai rufe masa idanunsa ba. Abu ɗaya yake ɗaure min kai game da shi, Nusaiba." Da sauri Nusaiba ta ɗaga idanunta ta kalli Nihila, a zuciya tana ƙara godewa Allah da ni'imar da ya yi mata. Numfashi ta sauke kafin ta ce, "Wane abu ne?" Gyara zama Nihila ta yi kafin ta ce, "Wata rana na shiga part ɗinsa na ga baya ciki, ashe yana wanka. Har na kifta wajen dressing mirror ɗinsa na dawo saboda wani tissue da na gani ɗauke da jini. Na daɗe ina tsaye kafin a hankali na fara jiyo tarinsa a cikin bedroom ɗin. Da sauri na fice daga part ɗinsa. Ni kaɗai na rasa wa zan faɗawa wannan tashin hankalin, domin kaina ya kulle, na rasa jinin menene."
Tsayawa ta yi da magana saboda hawayen da ya sauko mata kafin ta ɗora da faɗin. Bayan wannan Momi ta zo bedroom ɗin tana tashin Jalila domin ta je ta gyara wa Bobo ɗakinsa, sai ta samu tana bacci. Kallo na da ta yi ta ce, "Baby, je ki gyara masa." Da to na amsa mata kafin na miƙe na nufi part ɗinsa. Tun daga falonsa na tabbatar akwai matsala. Ina shiga cikin bedroom na same sa kwance a saman bed ya kifa cikinsa, sai juyi yake, ga wani gumi da yake yanko masa. Cikin tashin hankali na ƙarasa wajen da yake kwance. Ina zuwa na zauna kusa da shi tare da sa hannu na taɓa wuyansa. Abin mamaki, babu zafi jikinsa, amma yadda yake birgima za ka tabbatar yana cikin ciwon ciki mai tsanani. A hankali na ce, "Bobo." Jin muryar ta kusa da shi da kuma hannuna da na taɓa ya sa ya yi saurin sanya hannu ya jawo ni jikinsa, sai a lokacin na zafin jikin zazzaɓin da ke jikinsa. Cikin tsoron jikin nasa na ce, "Yaya, me ke damunka? Me ke maka ciwo?" Tsayawa ta yi da maganar tana kallon Jalila wacce ta yi tsaye a kanta tana kallon ta. Gaba ɗaya fuskar ta babu walwala. Cikin son jin abin da ya faru ya sa Nusaibar faɗin, "Ina jin ki Nihila, kin sa ni cikin juyayi. Me Bobo ya ce maki?" Hawayen fuskarta ta goge kafin ta ja numfashi ta ce, "Babu abin da ya ce min, amma abin da ya min shine ya ban mamaki." Zama Jalila ta yi, still she get angry on her face. Claim ta yi ta ce, "What he did to you?" Kallon su gaba ɗaya ta yi kafin ta ce, "Maimakon ya ban amsar tambayar da na yi masa, sai ya ƙara matse ni a jikinsa yana rawar ɗari. Ina jikinsa ya ja rabi ya rufe mu gaba ɗaya." Kallonsa ne tare da buɗe baki zan ƙara tambayarsa, kawai jin bakinsa ne cikin nawa. Da sauri Jalila ta miƙe tsaye. Ba ta bari ta ƙarasa jin maganar ba, ita dai ta san bata san wani abu wai shi kishi ba. Hakanan kuma ba ta da wata alaƙa da Bubu. Tana yi masa kallon helper ne wanda ya taimake ta, amma menene yasa take jin haushin abin da Nihila ke faɗi a kansa? Jikinta ta ja zuwa upside ba tare da ta kuma ƙara cewa komai ba, ta shige ta bar su zaune a wajen. Jin shiru ya yi yawa ya sa Nusaiba faɗin, "Ina jinki." Ta ƙare magana tana danne kukan da ya tawo mata. Shiru Nihila ta yi kafin ta ɗauki glass cup wanda ke ɗauke da ruwa mai sanyi ta shanye. Kallon Nusaiba ta yi tare da sakin murmushi ta ce, "Na ji tsoro saboda ban yi tunanin abun ba. Daga baya kuma sai na ji daɗi." Kallon ta Nusaiba ta yi tare da daidaita nutsuwar ta ce, "Daɗin kuma?" Kai ta gyaɗa mata ce, "Eh, saboda bayan ya sanya bakinsa cikin nawa sai na kalle sa, shi ma ya kalla, a hankali kuma ya cire nasa bakin kafin ya ja ajiyar zuciya. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Ban son surutu, that why na rufe bakin." Ya faɗi hakan yana saki na. Ina nan zaune a ɗakin ina son tambayarsa amma tsoro ya hana ni. A haka har bacci ya ɗauke sa. Miƙewa ne na fara gyara masa part ɗin nasa. Ya rage bed ɗin ne kawai ban gyara ba. Nisaibar rayuwar Bobo akwai ɗaure kai. Idan yana wani abu sai kaga kamar mai aljanu. Ina jin tsoro sosai kuma ina jin tausayinsa. Saboda ba kowa ya san damuwarsa ba, kamar yadda ni ma ban sani ba, kawai dai ina harsashe ne. Bobo bai son jama'a su fahimci rauninsa domin yana ganin kamar tawaye ne a rayuwarsa. Miƙewa Nusaiba ta yi tana kallon Nihila ta ce, "Ni zan wuce, amma zan dawo domin yanzu na zama 'yar jarida 'yar gidan nan." Dariya Nihila ta yi ita ma ta miƙe tsaye tana faɗin, "Okay, anytime, our welcome dear." Sallama ta yi mata sannan ta bar gidan zuciyarta babu daɗi. Bobo na shiga cikin bedroom ɗin Mami, a hankali ya ƙarasa gaban mironta, ya ƙurawa kansa idanu kamar mai nazartar wani abu. Kamar yadda yake tsaye haka wani hayaƙi ya fara fita ta cikin madubin zuwa kan fuskarsa. Cikin abin da bai wuce 20 second bai fara tari wanda ya haifar da zubowar wani jini ta cikin hancinsa da bakinsa. Jinin na zuba, hayaƙin na ɗaukewa. Limshe gajiyayyun idanunsa ya cikin ransa yake kiran sunan Allah domin ya kawo masa ɗauki. Wajen sink ya nufa ya wanke bakinsa zuwa fuskarsa. Bayan ya gama ya buɗe ƙofar ya fito. Yana fitowa Mami na shigowa cikin falon, kallonsa ta yi da alamun tambaya a fuskarta kafin ta ce, "Jalal, yanzu aka ce min kana part ɗina. So na duba ko ina baka ciki, ashe kana bathroom, lafiya? Domin ina kula da kai duk wajen kwana 2 sai ka shigo bathroom ɗina bayan akwai bedroom a side ɗinku." Kallon ta ya ɗauke kai kafin ya ce, "Mami, barka da yamma." Murmushi ta yi masa domin ta san tun da ya ce haka ba zai taɓa ba ta amsar tambayar ta ba. Yauwa Jalal, ya shirye-shiryen fara zaɓen cikin gida? Zama ya saman sofa tare da lumshe idanunsa kafin ya ja numfashi ya ce, "Momi, an kusa, matsala ɗaya ake samun daga ɓangaren wasu gwamnoni guda uku wanda suke marawa Mubarak Yahaya Ciba baya. Amma insha Allah komai zai daidaita." Ya faɗa yana miƙewa tsaye da farin ciki saman fuskarsa. Da saman farin ciki saman fuskarta ta ce, "A'a, a masha Allah, mutum uku babu abin da za su hana ai." Kai ya jinjina ya ce, "Ai kam.
Yana faɗin haka ya fice. A main falo ya samu Abu, dawowarsa kenan daga yi wa wata operation. Abu na ganin sa ya zauna akan sofa ya ce, "Bobo, gobe uncle ɗinka Lamir zai dawo daga ƙasan cewa baya yi kasancewar baya jam'iyyar DRP ta CPP yake, kuma shine na hannun daman President Mubarak Yahaya Chibo. So ban san yadda zai ɗauki lamarin ba. Ina tsoro a ce an samu matsala da shi." Kallonsa Jalal ya ce, "Abu, kada ka damu, ita siyasa haka take ayo. Kowa da ra'ayinsa, ina ganin wannan ba matsala ba ce." Kai ya gyaɗa ya ce, "Yaushe rabonka da zuwa gidan Alhaji Kamal?" Haɗe fuska Jalal ya yi ya ce, "Na manta." Momi da ke sakuwa ta ce, "Tun kana yaro dai." Kwaɓe fuska ya domin dama abin da bai son ya faɗa kenan. Miƙewa Abu ya ce, "Ka je yau, ba sai na sake magana ba." Yana faɗin hakan Abu ya ja hannun Momi suka yi upside. Shiru ya bai ƙara magana ba, kamar yadda Abu bai ƙara cewa komai ba. Da daddare bayan ya dawo gida daga meeting ɗin da suka yi, shige part ɗinsa ya wanka, ya sauya kaya zuwa wani farin yadi mai manyan zane. Black cap ya saka tare da sanya black cover shoes, ya fara fesa turare. Yana gamawa ya fito, yana zuwa main falo mama ta ce, "Yauwa irin albarka, wanda ya sha nonon albarka. Daure ka siyo min tsire, wallahi yau tun safe nake sha'awar cinsa kamar mai yaron ciki, zuciyata sai tashi take." Kai ya ɗauke daga kallon Jalila wacce take sanye da riga da wando, gashinta an raba shi gida biyu an sanya masa stone. Ya sako har wuyanta, ta zama kamar wata 'yar bebi. Ya ce, "Da sauranki, tunda zuciyar har yanzu tana jikinki." Miƙewa ita ta ce, "Daman na sani bana da wani gata a gidan nan. Da Lamir yana nan babu abin da zan nema a wajen sa yake. Kai amma dai baka da halin ƙwarai. A torowa dai babu kyau, kuma wanda ka bayar shine naka, wanda ka ci kuma kashin shi za ka yi." Ta ƙare magana tana sauya fuska ta ce, "Ni na san da wasa kake min domin kana da zuciyar tausayi ba kamar wancan yaron da yake tafiya kamar zai kifa ba. Kai ai ni jiya na ga daɗin ƙiba a talabijin, kana ji na na baka labari." Da sauri ya miƙe ce, "A'a, zan siyo miki, riƙe labarinki." Da sauri Jalila ta sauko daga saman sofa ta ƙaraso wajensa ta ce, "Uncle, zan." Bai ce mata komai ba ya tafiyarsa. Daga saman upside Abu ya ce, "My dear, bi sama na." Tana jin haka ta bi bayansa da sauri, yana ƙoƙarin shigewa cikin motar sai ji ta kama hannunsa. Zame hannun ya yi tare da sakar mata rankwashi a kanta. Da sauri ta yi ƙasa ta durƙuso a wajen tana kuka. Kafin ya yi wani yunƙuri, Aryan ya ƙaraso wajen tare da sanya hannu zai taɓa Jalal. Zai taɓa ta, Jalal ya sanya hannunsa gaba ɗaya ya ɗauke ta zuwa cikin motar. Yana zuwa ya cilla ta a side ɗin gaba, shi ma ya shige mazaunin direba. Bai ko kalli inda Aryan yake ba sai da Aryan ɗin ya ce, "Yaya, daman wasu matasa ne suke son ganawa da kai gobe, amma ban ba su dama ba saboda na ga kana busy, sannan wasu 'yan jarida ma sun turo katin gayyatar ka zuwa gidan TV ɗinsu domin su tattauna da kai akan takarar da ka fito." Limshe idanu ya ce, "Matasan ka ce gobe su je gidan gona na, ina can. Su kuma gidan TV ka ce sai weekend." Yana faɗin hakan ya ja motarsa ya fice daga cikin gidan. Kai tsaye wani restaurant ya nufa mai suna VIP Restaurant. Yana zuwa ya yi parking a parking space ya fito. Hannu ta sa za ta fito ta ji ya kulle ƙofar, dole ta zauna ciki tana kumbure-kumbure. Kai tsaye cikin restaurant ɗin ya shige, yana shiga ma'aikatan wajen suka yi masa barka da zuwa tare da bashi kujera. "No, ba zama zan yi ba." Oda ya ba su, yana bayarwa ya ce a kai masa mota. Yana faɗin hakan ya yi gaba abinsa. Yana gab da shiga cikin motar ya ji ana faɗin, "Assalamu alaikum." Juya ya yi a hankali, ganin mace ce ya sa ya ɗauke kansa gefe guda kafin a hankali kuma ya ce, "Wassalamu alaikum." Yana faɗin hakan ya shige cikin motar yana jiran a kawo masa oda da ya yi. Ƙarasowa jikin motar ta yi tare da sunkuyar da kanta daidai saitin ƙofar motar ta ce, "Allah ya sa ban katse maka hanzari ba. Na yi tunanin rabuwa da kai ganin kamar sauri kake, amma zuciyata ta ƙi amincewa da hakan. Ina fatan za ka fahimce ni." Jalila take motar ta ɗago kanta a hankali kuma ta yi ƙasa da muryarta ta ce, "Who is she?" Kafin ya bata amsa Hibba ta ce, "I'm Hibbatullah Mubarak Yahaya Chibo. Kuma insha Allah I'm going to be our auntie son." Ɗauke kai Jalila ta yi bata sake magana ba, sai wayar Bobo ta saki gaba ɗaya da dannawa tana game. Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Okay, thanks." To jama'a, masha Allah, sai ku tare mu a kashi na 16 don jin ci gaban wannan haɗaɗɗen labari. Ni Autar Arewa nake cewa mu huta lafiya.
Wa'assalam.